Kamfanin jirgin maniyyata aikin hajji da umra na Firdausi Transport Service na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi jigilar waɗanda suka yi umra a cikin azumin watan Ramadan da ya gabata, tare da samun gagarumar nasara wajen sauke nauyin da ya ɗauka na kai al'umma ƙasar Saudiya domin gudanar da umra. Koya waɗanda suka yi aikin umra ƙarƙashin wannan kamfanin suka ji?
Gaskiya alhamdulillahi, dukkanin wata kulawa da ya kamata su bamu tun daga tahiyan mu zuwa Saudiya har zuwa muka dawo, gaskiya gwargwado sun basuwa, insha Allah.
Wannan kamfani muna fatan Ubangiji Allah shi ƙara mai albarka. Wanda mun ka zo lahiya kuma duk ayyukan da mun ka yi kuma mun ka wa ƙasar mu, kuma Ubangiji Allah ka ba mu zama lahiya da wannan ƙasar tamu.
Godiya nake ga dukkan ejen da suka yi aiki. Kamfanin da suka yi aiki na Arewa, mutanenmu, Allah ya saka musu da alheri. Wannan alheri ne. Don Allah waɗanda ke wa kamfanin jirage muguwa addu'a su bari. Abin da ya faru ga Kabo ya isa ya zama muna dalili. Ejen ɗinmu sun yi ƙoƙari wallahi. Sun yi a nan Najeriya kuma sun yi a ƙasa mai tsarki.
Haka zalika sun bayyana kyakkyawar fatarsu ga wannan kamfanin bisa namijin ƙoƙarin da ya yi a lokacin da ya yi ɗawainiyar kai su a ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin umra. Haka zalika sun yi kiran ci gaba da jajircewar kamfanin domin ganin cewa ya ci gaba da samun nasara a fannoni daban-daban.
Firdausi Transport, wannan kamfani kamfani ne mai inganci, saboda ni da yanzu kamar tafiya ta ta wajen bakwai kenan ko takwas. Na tafi umura kashi-kashi tare da su, na je aikin hajji kuma kashi-kashi tare da su. To gaskiya muna jin daɗin yadda suke aiki kuma muna alfahari da su a koda yaushe.
Fatan da muke, Ubangiji Allah ya ƙara taimakon su dukkan su. Mu fatan da muke addu'o'i a riƙa wa ƙasa addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya, shi kawo mana ƙarshen wannan ƙalubale na tsaro baki ɗaya.
Da yake nasa jawabi, mai kamfanin ya bayyana jin daɗinsa da kuma godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba shi dama na kaiwa da kuma soma dawowa da waɗanda suka yi aikin umra ƙarƙashin kamfaninsa a wannan shekara.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, dukkan godiya da yabo da tabbata daga Allah mai kowa mai kuma da yana wannan rana ta alhazanmu sun je umra sun dawo cikin ƙoshin lafiya. Muna godiya ga wannan.
Ya jaddada ƙudurin da yake da shi na ci gaba da yin aiki mai kyau da duk waɗanda suka biya ƙarƙashin kamfanin, ya Allah gudanar da aikin hajji ko kuma aikin umra.
Wato ita harka ta wannan aiki harka ce mai ɗimbin damuwa, musamman idan an baka amanar al'umma, kai ƙoƙari ka sauke nan da Allah ya baka. Kuma alhamdulillah mun sauke abin da ya kamata a ce mun yi, mun yi. Sannan kowa na cikin ƙoshin lafiya, ba wanda ya samu damuwa. Sannan kowa dawo gida cikin ƙoshin lafiya. Baya ga haka, duk abubuwan da ya kamata ce a yi musu, ma yi musu. Alhamdulillah, muna godiya ga wannan.
Ya amfani da wannan damar ya bawa gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris bisa namijin ƙoƙarin da take yi wajen kyautata da kuma inganta rayuwar al'umma.
Kuma muna godiya ga irin ɗimbin gudunmawa da muka musamman gwamnati ta taimaka kuma ta sahale muna akan wannan, muna godiya akan wannan.
Haka zalika ya yi kiran samun cikakken goyon baya da gwamna Dr. Nasiru Idris domin cimma burin da ya sanya a gaba. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.